Ba ɗan Maka ba, baƙo da ya zo, to ba za ka faɗi mutum ɗaya biyu ba, sai ka faɗi Suhaibu a tsantsar dukiya da arzikin da Allah ya wa Suhaibu Rumi. Yana shiga Madina, manzon Allah ya gan shi. Shugaba ya tare shi ya ce, "Suhaibu, me ya faru?" Sai ya ce, "Wallahi ya Rasulallahi, kaji kaji yadda muka yi da mutanen Makka. Ina dukiyar?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, na ban musu, na biyo ka." Manzo Allah yana zaune tsakanin sahabbai, sai da ya tashi wa ana qahu Rasulullahi. Manzo Allah ya rungume shi, ya kalli sahabbai ya ce musu, "Wanda duk ya yadda da Allah da ranar lahira, to so nake daga yau ya so Suhaibu Rumi irin san da uwa take wa ɗanta." Duk wanda bai ji yana son Suhaibu irin san da uwa take wa ɗanta ba, to bai da imani. Allah ya kalli, ya ɗaga hannun Suhaibu ya ce, "Suhaibu, ku sani Suhaibu shine zai riga duk wani mutumin Rum shiga aljanna, sai Suhaibu ya shiga kafin ya shiga." Sirrin shine miƙa soyayya da komai ga Annabi Muhammadu. Ko continental ɗaya ba su haɗa balle yare. Ba su haɗa ba, daga wani guri ya taho, amma ya samu sirrin daga wanda suke a gari ɗaya irin su Asi ɗan Wa'ilu, waɗanda suke da dangantaka ta kusanci da shugaba, amma ba su samu wannan sirrin na Annabi Muhammadu ba. Irin su Walidu ɗan Mugira, irin su Mugira wanda suka tashi tare da manzon Allah, suka faɗa wa manzon Allah magana mara daɗi, har sai da Allah ya zage shi sau 9 Alƙur'ani saboda ya taɓa Annabi Muhammadu. Amma muhallin shahida a nan shine ka zo wa manzon Allah a hadimi, to duk abin da kake buƙata Allah zai maka shi. Shi ya janyo kuma haƙurin manzon Allah waɗannan mutanen suka fitar da ‘ya'ya. Aka fitar da Khalid ɗan Walid, wanda ɗa ne fa na Walid ibn Mugira. Walid ibn Mugiran nan malamai suna faɗe kamar yadda Ibn al-Asir yake faɗe a cikin Al-Kamil, ya ce Walid ɗan Mugira yana cikin mutanen da suka cutar da manzon Allah cutarwa mai yawa, har sai da Allah ya yi musu terere, ya yi terere, ya tona masa asiri na abin da bai ma san da shi ba, amma Annabi Muhammad Allah ya gaya mar, ce a gaya mar dan ya taɓa manzon Allah. Ne Allah ya ce ma wala tuti kullu hallafin mahinun.